Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nafisa cikin kuka ta ce, "Mama, wai a ce mu huɗu ne fa. Amma kullum yayani yake daƙilewa karatu, sai dai in bi shi Abuja." Marin da mama ta sakar mata ne yasa ta dafa bakinta. Shi kuma Shatima bai san lokacin da ya riƙe hannun mama ba yana faɗin, "Don Allah mama ki yi haƙuri, abin bai kai haka ba." A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Mama ta ce ta tashi ta haɗa nata ya nata ta bi mijinta. Ya ce a'a, ta bari sai gobe ta zo. Mama ta ce, "Kai ka fi bani haushi. Ka tsaya kana lallaɓa ta tana botsewa maimakon ka sharara mata mari. Mata sun saka ka ka canza daga Shatiman da na san ka." Ya ce, "Mama, ai ba za a biye ba, ai ta rigima, a bar ta sai goben." Ya miƙe, "Mama, ni zan je in yi sallah muci." Mama ta ce, "Don Allah ka yi ta haƙuri da su." Shatima ya ce babu komai, ya godiya ya fita. Anti Maimuna tana ganin fitar shi ta shiga ɗakin tana tambayar abin da ya faru. Mama ta faɗa mata komai, nan suka rufe ta da faɗa. Anti Maimuna ta ce, "Sokuwar banza, cikin ku huɗun har da yarinya wadda bata kai ku shekaru ba. Amma ya zaɓe ki, ya ce ke ce tauraruwar shi. Ya taɓa zuwa da sauran?" Ya ce sau ɗaya ya je da su. Salma kuwa bai taɓa zuwa da ita ba. Anti Maimuna ta ce, "To kin gani? Gyaran da kike yana amfani, kuma wannan shigar da kika samu a gurinsa ta fiye miki duk wani karatu da zaki." Mama ta ce kuma da za ta shiga makarantar koyon sana'ar sai ta fi matan karatu. Tunda na gasa ne za ta yi karatun, ba na ra'ayin kanta ba. Nan dai suka bar faɗan suka dawo ba ta shawara da nuna mata abin da ya dace. Washe gari tun ƙarfe 1 mama ta tattara Nafisa da 'ya'yanta, direba ya maida ta. Lokacin Shattima baya gida suka dawo, da ya zo ya same su murmushi ya tare da ƙara ganin darajar mama, matsayin sirika ta gari. Sai dai ya san sai ya yi lallashi game da marin da mama ta mata. Lokacin da suka shirya tafiya, Salma ba su dawo daga Katsina ba, don haka ya bar abin da yakan ɗan bata na nama a hannun Aliya. Salma ta samu nasarar zama jarabawar share fagen shiga jami'a, wato JAMB. Suna jiran samun sakamako. Wani yammaci mai gadi ya sallama a ƙofar Aliya, ya tambaye ta ko Alhaji yana ciki. Ya yi baƙi. Aliya wadda ta kumbura saboda ciki, saboda har ta wuce watanta, ta ce yana nan, bari in faɗa mishi. Ko sai sun ɗan jira yana banka. Shatima ya fito sanye da jallabiya ruwan madara, ta yi kyau sosai a jikinsa, duk da bai sa ta don kwalliya ba, sai don shan iska. Wata mata ce a gefe ya gani. Ɗan baba mai gadi bai bari sun shiga ba, tunda sun ce bai san da zuwansu ba. Samari matasa sa'annin su Mustapha ya gani sun fito daga motar sun nufe shi. Duk suna sanye da dogayen kaya da huluna, shigar mutunci, suka gaida shi cikin girmamawa. Shatima ya sake duban su, san bai san su ba. Ya ce masu, "Samari, daga ina?" Suka ce daga cikin gari. Ya ce, "Kuma ni kuke nema?" Suka ce iyayen Salma dai muke nema. Shatima cikin mamaki ya ce, "Salma?" Suka ce i. Ya ce, "Ni ne, lafiya ko?" Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ito gaskiya dai lafiya lau." Ya nuna Yusuf, "Wannan abokin namu ne dama yake santa. To amma ta ƙi sauraren shi, shine wata ƙawarta ta ba mu shawara akan mu zo gurin yayanta." Duk da wanka Shatima ya fito, sai da ya ji wata zufa ta keto masa. Cikin matsanancin ɓacin rai ya ce, "Amma ita Salma bata faɗa muku cewa tana da aure ba?" Yusuf ya zaro ido tare da dafa ƙirji gami da faɗin, "Dama da gaske take yi." Ya cire hular kanshi yana fifita, nan da nan idanunsa suka yi jajir yana faɗin, "Na shiga uku. Dama da gaske Salma tana da aure, wallahi ina tsananin santa." Shatima ya daka mishi tsawa, "A ina ka ganta?" Yusuf ya ce, "Gurin biki na ganta, ranka ya daɗe, a taimaka min." Shatima ya sake fursar da wani huci mai zafi sannan ya ce, "Kana son ka ce min kun yi hira da ita kuma ita kwatanta maka nan gidan?" Yusuf ya ce, "Ranka ya daɗe, magana ɗaya kawai ta min, wai in batta tana da miji." Daidai lokacin Salma ta turo ƙofar gidan sanye da kayan Islamiyya za ta tafi. Turus ta tsaya tana kallon Shatima da su Yusuf. Shatima cikin tsawa ya ce, "Ke, zo nan." Jikin Salma ya ɗaurawa. Ta zo ta tsugunna, "Gani yaya."
Ya nuna Yusuf, kin san wannan? Ta ce i. Me ke tsakaninku? Babu komai, idan ma zai faɗi gaskiya ai na faɗa masa ina da miji. Shatima ya sake zabga mata harara, yaya aka yi san gidan nan? Hawaye suka soma zubowa daga idanunta, ta ce ni ba ni na nuna musu ba. Ya ce to ya nuna muku? Ya tambaya tare da kallon Yusuf. Ya ce ƙawarta ce ta nuna min. Shatima ya kalli Salma, faɗa masa kowane ne mijin naki don ya sani. Salma ta dubi Yusuf cike da jin haushinsa, sannan ta nuna Shatima. Wannan shine yayana kuma shine mijina. Ya dubi Yusuf, kaji kuma ina fatan ka gan shi sannan kuma ka fita harkarta. Ya dubi Salma, ke kuma koma ciki ina zuwa. Cikin tsoron kar ya hana ta karatu, ta ce wallahi ni ya daka mata tsawa. Na ce ki wuce ko? Salma ta nufi ciki tare da faɗin na shiga uku na. Ya bi bayan Salma ba tare da ya ƙara kallon gurin da su Yusuf suke ba. Tana ƙoƙarin buɗe ɗakinta da makulli ya iso kusa da ita. Makullin ya faɗi don tsoro, gani take yi dukan ta zai yi. Tsaya ki amsa min, kuma ki faɗa min gaskiya. Salma ta tsuguna jiki yana ɓari. Ya ce kina son yaron nan? Ta zaro ido tare da faɗin haba yaya, ina da miji kuma zan so wani kamar jahila? Ta faɗa mishi duk yadda abin ya faru, ta ce kuma ƙawayena ba san cewa ina da miji ba. Ya ce to daga yau ina son duk ƙawayenki san cewa ni mijinki ne. Sannan daga yau kin gama saka mayafi sai hijabi. Ta ce to ai bani da hijabai sai wanda aka kawo kwanaki ka sai mana. Ya ce to a ƙara kawowa in sai muku, tashi ki tafi Islamiyya. Salma ta wuce tana gode wa Allah da ya tsare ta. Amna cikin motar ta nufi gidan Maman Afra. Sun kulle da Maman Afra ne saboda yawan yin siyayya da take a shagonta. Mijinta sojan sama ne, babban soja. Mama Afra jinin su ya haɗu sosai da Amna don suna zuwa gidan juna tare da baiwa juna shawara. Ta ƙofar kicin ta shiga bayan ta yi fakin. Ta samu Mama Afra tana saka ɗan wake, ta ce ah yau kuma ke da kanki a kicin? Ta ce ke dai bari duk na saka su aiki. Gashi yunwa ta ishe ni kuma ɗan wake nake son ci. Amna ta ce dole ki ji yunwa, 12 fa ta gota. Mama Afra ta ce kin san mai house ya dawo jiya da yamma, yanzu na dawo daga kai shi filin jirgi ya wuce Lagos. Amna ta zaro ido, kwana ɗaya rak? Mama Afra ta ce dan ni kaɗai ya zo. Suka sa dariya, ta ce Maman Jafar, a wannan zamanin mu fa ba a sanya mata suna nan a waje birjik suna jiran wanda za su dafe mawa. Ke da mijinki kina kallo wata a waje tana mulkinsa, domin yanzu mata ba sa jira a taya su. Ba na aure ba ma babu waɗanda ba su da shi. Ta ɗauki ɗan waken tana faɗin, mu je ciki Maman Jafar. Game da miji ba na sanya, ban haɗa shi da kowa ba wallahi, duk lokacin da ya zo sai na bar masa wata alama wadda za ta sa in kasance a zuciyarsa kowane lokaci. Amna ta isa ta dafa kafaɗarta. Tsaya Maman Afra, wace alama ce wannan? Ni fa dama matsala ce da ni. Ta ƙwala wa 'yar aikin ta kira, Haula! Yarinyar ta zo da sauri ta ce kawo man flas ɗin shayi da dafaffen ƙwai. Kan gado Amna ta haye dan ta ce ba za ta ci ɗan waken ba. Mama Afra ta zube kan kafet ɗin gaban gado ta ce wai Maman Jafar wace matsala kike magana a kai ne? Amna ta ce mijinmu ne kowane lokaci idan muna hira sai ya dinga kira min sunan kishiya, ko fa magana zai min sai ki ji ya ce min Nafisa, sannan sai ya dawo ya ce au Amna. Mama Afra abin yana damuna wallahi. Mama Afra ta zaro ido, to ke kuma sai ki ce min. Amna ta ce na yi magana ya ce shi bai san ya ce ba, mantuwa ce. Tab yarinya ta tsere muku. Maman Jafar bacci kuka ne haka? Ai in faɗa miki ni nan bani da kishiya amma na yi kishiyoyin waje. Da baban su Afra ƙwararren ɗan neman mata ne, ni ma farkon haɗuwar mu da haka ya zo. Na nuna mishi ni fa ina da tarbiyya, shine ya bullo da batun aure, da yake ina son shi ban ƙi ba na amince. In faɗa miki an yi aure muna ta soyayya, daga samun cikin Afra sai wulaƙanci ya shiga. Aiko ya shiga neman matan shi har baya shakka in sani. Ina haihuwa yayata ta haɗa ni da wata mai sai da maganin mata a Kaduna. Kafin in yi 40 ta min gyara tare da shawarwarin yadda ya kamata ranar ko ya dawo. Banda tonan sirrin aure babu kyau.
Da na baki labarin yadda muka kwashe kin sha dariya. Mutum ya koma tamkar soko, ko in ce bawana. Ni ina son sa tsakani da Allah, haka bai sa na wulaƙanta shi ba. Cikin dai hikima da dabara da addu'a Allah ya taimake ni ya bar duk wata macen waje. Sannan idan ne magana yana karɓa, duk abin da na ce ina so idan yana da hali yana mana. Daraja da ƙima ta ta dawo idanunsa. Ke shawararsa wadda bata shafe ni ba ma sai ya kamin ita. Ni ko in bashi iya fahimta ta, sakamakon ina karance-karancen littattafan Hausa ina samun kaifin basira. Amna ta taɓa baki, ni fa duk wannan karance-karancen na Hausa bana yin su, gara ma English novel. Sannan waɗannan abubuwan ban yarda da su ba, ga likitoci kullum suna gargaɗin shaye-shaye da matsa-matsan nan. Mama Afra ta ce ina mamakin irin ku 'yan gayu masu karatun al'adun wasu, ku bar naku. Hikima da basira ai tana ga marubutan cikin gida. Kuma kin san wannan matsalar da kike faɗi, da kina karatun da tuni kin magance ta ba tare da kowa ya sani ba. Kuma game da kayan gyaran jikin nan, sai dai idan baki nemi ingantattu ba, kuma baki samu shawara daga masu sai da kayan ba. Kin san cewa ni ma na yi irin abin da kika yi? Amna ta taɓa baki, ni fa ban iya wannan aikin ba, ko da aure na ban sha sosai ba, ko yanzu na fi ga ɗan irin na waje ɗin nan. Mama Afra ce ai wannan ba su zama a jikinki. Idan za ki dawo hanya ki dawo kawai hajiyata. Amna ta ce mu bar wannan zancen, ni mu yi wanda nake miki. Mama Afra ta ce mun bari, amma idan kin canza shawara kina iya tuntuɓa ta. Zan kuma haɗa ki da ita, don kullum ina faɗa wa mata sai sun gyara za su ga daidai. Amna ta ce yanzu ni ya zan magance wannan matsalar. Yanzu haka fa ita tana Abuja, gaba ɗayan mu sai dai ya zo ya mana kwana ɗaiɗai. Don ita ƙaramar mu ma da yake ya maida ta sakarai, sai ya zuwa nawa bai kwana gurinta ba. Mama Afra ta sheƙe da dariya tare da faɗin lalle na jinjina wannan Nafisar, har ta burge ni wallahi. Amna ta ce to menene abin dariya a nan? Maimakon ki taya na baƙin ciki, miji yana tare da ni kuma yana ambatar kishiya. Akwai ranar da har kuka ne saboda kiran sunan Nafisan. Amma sai ya ce min wai sun yi faɗa ne, shine abin da yake ransa. Mama Afra ta sake sheƙewa da dariya har da ƙwalla. Amna ta miƙe za ta tafi tana faɗin tunda abin dariya ne bari kawai in tafi. Mama Afra ta riƙo ta, tsaya ki ji ƙawata, rainin hankalin ɗa namiji nake yi wa dariya. Ya rasa lokacin da zai tuna sun yi faɗa da ita, sai irin wannan lokacin mai tsada a gurinki. Mama Afra ta dafa kafaɗar Amna, yi tunani da kyau ki gani. Yarinyar nan tana matuƙar gyara jikinta. Inda za ki tambayi sauran kishiyoyinki ƙila su ma yana kiran sunanta a gurinsu. Ai bai san lokacin da zai yi ɓarin leɓen ba. Amna ta ce kin ganta ne busasshiya, na fita komai fa. Har na fara zargin ko ta yi masa asiri ne. Maman Jafar ta ce babu wani asiri in faɗa miki, isassun mata yanzu ba sa zuwa gurin bokaye. Kayan gyara suke siya suna gyara jikinsu. Ki gama ce yar birtintiniya amma ta isa a gurin miji, kuma ita ma har bushewarta ta fi ku a idon shi. Shawara ta ɗaya, ku dage kawai ki gyara, amma fa fushi babu inda zai kai ki. Ita dai Amna har tafi bata gamsu ba. Cikin dare naƙuda ta kama Aliya. Ranar Asabar ce, Shatima yana ɗakin Amna. Aliyar ta ta kiran layin shi ba ɗaga ba. Haka ma layin Amna ta ta kira, wayoyin duka suna falo su kuma suna cikin ɗaki, sam ba su ji kiran ba. Ƙarfe 5 na asubahi Aliya ta haifo ɗanta Santalele, shi ma kuma yana kama da baban shi. Cikin bacci Shatima ya mafarki wai Aliya ta haihu, da sauri ya farka, falo ya nufa, ya ciro wayarsa a caji da nufin kiranta, tun da likita ya ce lalle tana fara naƙuda a kai ta asibiti, domin ta gota lokacin da ake saka ran za ta haihu. Adadin kiran da ya gani nata a wayarsa shine ya sa shi ficewa daga ɗakin babu shiri, ya nufi sashen Aliyar. Ya same ta tana numfashi a gefe, ga ɗa yana ta tsala kuka, da alama bata jima da haihuwar ba. Ya kai hannu ya kama ta tare da faɗin tashi. Ta ce ka bani ɗanɗan in fara yanke mishi cibiya. Ya dubo ya bata ta yanke cibin. Sannan ta ce ya bata zani ta nannaɗe yaron. Sannan ta ce ya kwantar da shi.
Ta ce taimaka mata ta shiga wanka. Ya tara mata ruwan zafi ta shiga wanka. Layin Amna ya kira da wayar Aliya, bata ɗaga ba, ya nufi ɗakin da sauri ya tashe ta, ya faɗa mata haihuwar Aliya. Juyi ce tare da faɗin Allah ya raya, ta mai da kai ta kwanta, ya ce ki tashi ki taimaka mata. Amna ta ce mene, gaskiya ba zan iya zuwa ba. Ya ce ita kaɗai fa ta haihu. Ta ce ina asibiti ne, can ya kamata ka kai ta. Ya nufi ɗakin Salma da sauri ya taso ta, ya ce ta zo ta taimaka wa Aliya. Suna shiga suka samu Aliyar zaune tana goge jiki. Ta fito wanka. Salma ta ce sannu anti. Ya nuna mata gurin jinin, ki gyara nan. Salma ta nufi gurin zuciyarta na tashi. Amma haka ta daure ta kwashe ta ƙulla komai a leda da Aliyar ta ce ta ɗauko a sto. Ta goge ko ina tsaf, sannan ta fesa turaren ɗaki ta koma ɗakin ta zuciyarta a tashi. Ta shiga te wanka, sannan ta sallah. Da safe Shattima ya ɗauki mai jego da ɗanta ya kai su asibiti don likita ya duba lafiyarsu. A ranar dangin Aliya suka cika gidan daga Zaria. Amna sai da ta tashi fita zuwa shago sannan ta shiga don yi wa Aliya barka. Kusan tun da take a gidan, wannan ne karo na farko da ta shiga gurin Aliya. Gara ma gurin Salma ta shiga lokacin da aka zo ɗaukar gadonta da Shattima ya taɓa ajiyewa a ɗaya daga cikin ɗakunan Salma. Aliya ta ce ma matar yayanta su yi ma Shattima magana su tafi da ita Zaria, tunda shi baya nan yana Abuja, babu kuma wanda zai taya ta aiki. Shatima bai musu ba, domin shi ma hakan zai fi masa sauƙi. Don Salma ba za ta iya yi mata aiki ba, saboda aikin da ta yi mata ma sai da ta yi amai, har sai da ya amso mata magani. Don haka zuwa yamma ya kai su da wasu 'yan uwanta. Washe gari kuma ya koma inda ya kai su alhajinsa. Nan kuwa aka yi wa yaro huɗuba da sunan wani ƙaninsa Alhaji da ya rasu, ubansu ɗaya wato Aminu. Shatima ya bada duk abin da ya san zai bada duk da za a zo suna shi da Nafisa. Ita ma Hajiya ta yi kayan barka kamar yadda ta yi ma sauran. Salma ta yi nasarar zama ɗaya daga cikin ɗaliban da suka samu gurbin karatu a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Shattima ya yi tsayin daka don ganin Salma ta zama daga cikin sahun farko na ɗaliban da za su fara karatu. Ta so ya batta ta zauna Zaria, ya ce ya yadda kullum a kai ta a dawo da ita. Ya ce nan gaba idan ta yi hankali sai ya koya mata mota ta riƙa zuwa da kanta. Hakan ya ƙara kunna Nafisa ta bijire da zancen nata karatun. A ƙarshe dai ya yadda ya sa ta makarantar koyon ɗinkin da ta je ta ga irin aikin da suke yi. Safwan yana karya kwana ya ce a ran shi wannan ai layinsa Anti Momiyo ne. Yana gangarawa sai ko a gidan. Ya kalli gidan da murmushi a fili ya ce bari in dawo anti, zan shigo mu gaisa. Kiran abokin shi ya sake shigowa ya ce na shiga layin yanzu. Ai na san layin domin layin su antina ne. Ga ma gidansu nan. Kai wane gidan ne naka ɗin? Ya ce ni ne na ƙarshe a layin don layin baya fita. Safwan ya ce fito waje to. Nan kuwa ya samu abokin nashi. Aure abokin ya yi lokacin Safwan yana Cana shi ne ya zo ganin amarya. Sun shiga ya ganta sun gaisa. Ya dai sha ruwan da aka kawo amma bai ci kayan garar ba. Ya yi wa amarya fatan Allah sa alheri ya taso. A gurin motar da abokin ya rako shi ya ce, ga gidan antina can zan shiga mu gaisa.
Abokin ya ce to bari na je mu gaisa tun da maƙota muke. Bai shiga da motar ba, a waje ya aje. Suka ƙwanƙwasa, Aisha ce ta zo ta buɗe cike da murna ta ce oyoyo yaya Safwan. Ya ce anti tana ciki? Ta ce ku shigo. Ta shiga tana kiran mama ki fito ga yaya Safwan. Sun zauna a falo anti Momiyo ta fito daga ciki tana faɗin. Batan hanya kai ko Safwan? Ya yi yar dariya, anti dai ya bani da ta cewa. Don ba zan tuna rana ta ƙarshe da na zo gidan nan ba. Ta ce yau ma na san ba na musamman ka zo ba. Ya dubi abokin, ga wanda ya janyo ni, abokina ne ya aure ya tare a layin nan. Bana ƙasar aka bikin shine na zo ganin amarya. Yana min kwatance ina shigowa sai na ga layin. Ta ce ko da na je, na san dai ba ziyara ka zo ta musamman ba. Ta dubi abokin, Allah ya sanya alkhairi, ko shi ne aka yi wancan satin yara sun ce an kawo amarya. Ya ce shi ne kuwa, amin na gode.
Aisha ta ajiye musu abinci da ruwa. Safwan ya ce, "Ɗauki abincin nan, yanzu za mu tafi." Suna cikin hira wayar Aisha ta ringing, wayar tana kusa da Safwan. Ya ɗauko yana faɗin, "Wayar wane ne?" Sai kiran ya yanke. Yana kallon wayar gaban shi ya faɗi. Hoton Aisha ne da yarinyar da yake ta nema. Ya sake kallon fuskar wayar tare da faɗin, "Wannan wayar ta wane ne?" Aisha ta ce, "Tawa ce." Ya shiga gurin hotuna yana kallo, ya buɗe tashi wayar ya tura hotunan Salma. Sannan ya miƙa mata wayarta. Ya kalli Anti Momiyo, "Anti, bari mu tafi." Ta ce, "Da wuri haka?" Ya ce, "Zan zo na musamman." Ya kalli Aisha, "Bari in ba ku na siyan kati." Ya ciro 'yan dubu dubu ya miƙa mata, sannan ya miƙe. Anti tana ta yi mashi godiya. Suna fita ya sauke abokin shi, sannan ya ɗauki hanya. Sai da ya nisa sannan ya tsaya, ya ciro wayarsa ya fiddo hotunan da ya tura na Salma ya tsira musu ido. Tun da ya rasa Badi'atu, sai wannan karan ne ya sake ganin yarinyar da yake matuƙar so. Ya kwatancen duniya wa Mustapha, bai gane yarinyar da yake nufi ba. Haka dai ya ta neman wanda zai taya shi gano yarinyar ya rasa. Har mahaifiyar shi yi wa zancen yarinyar da kuma kwatancenta, amma ba a gane ba. Cikin murna ya ce, "Yau ga ta nan, na ganta a sama. Wa zan tambaya ne labarin yarinyar nan? Ina ganin bari dai in kira Anti Momiyo." Sai kuma ya fasa, ya tada mota ya nufi hanyar gidan shi. Zai bi a hankali har ya gano ta. Sa'ida ƙanwar Safwan tana kallon hotunan da ya ce ta duba na wasu takalma da ya oda. Ya ce ta zaɓi kala biyu. Ta ci karo da hotunan sa Aisha, ta ce, "Yaya Safwan, ina ka samo hoton Aisha da matar Yaya Shatima?" Da sauri ya ce, "Me kika ce, Sa'ida?" Ta nuna mishi tare da cewa wannan hotunan da bikin Anti Badi'atu ne. Ya ce, "Kika ce wace ce ɗayar?" "Salma ce fa, matar Yaya Shatima, amaryar shi." Ya amshi wayar, "Ita ce wannan?" Sa'ida ta ce, "Ita ce." Safwan ya fasa shiga ban ɗakin da zai shiga. Ya zauna bakin kujera yana kallon Sa'ida, ya sake kallon hoton Salma, zuciyarsa ta ce, "Sa'idar da bata shiga cikin jama'a ba ma, ina ta santa?" Ya dube ta, "Ke da baki shiga mutane ba, ina kika santa?" Ta dariya, "Allah yaya, ita ce. Sau nawa ina ganin ta a gidan Hajiya." Ya ce, "To je ki, wanka ma zan yi." Ta ce, "Yaya, ban zaɓi takalmin ba." Ya ce, "Na turo ta wayar kiki zaɓa, yanzu sauri nike yi." Ta ce, "Yaya, kai ɗin fa sabga ta yi maka yawa kafin ka samu damar." Ya ce, "Ki je kawai don Allah." Wankan da bai yi ba kenan ya ɗauki makullin mota ya fita, dole ya tabbatar da wannan zancen. Ya kalli agogon hannun shi, ƙarfe nawa yanzu? 2:30. Ya ce, "Ina da lokaci." Layin Shattima ya kira, "Kana gari kuwa?" Ya tambaya bayan sun gaisa. Shattima ya ce, "Ƙarfe 3 dai zan taso zuwa Kaduna." Ya ce, "Dama gorin da kake min ne, zan wanke laifi na bros." Shatima ya ce, "Ni fa da na ga kiranka sai da ni mamaki. Har ni zaton ko wani kaje kira wayar ta danno sunana." Tare suka saka dariya, ya ce, "Da yanzu na so zuwa, amma bari na jira in shigo gobe." Safwan dai ranar bai samu bacci ba, yana ta tufka da warwara. Bai san ya zai yi ba idan har ta tabbata matar Shatima ce. Salma ta kalli Shatima, "Yaya, ina zan samu cafe a unguwar nan?" Ya ce, "Me zaki a gurin?" Ta ce, "Akwai wasu takardu da za mu yi kwafin su, sannan akwai wasu tambayoyi da zan duba a yanar gizo." Ya ce, "Na so siyo miki waya yau, abubuwa ne suka yi min yawa, amma bari mu ga zuwa gobe." Wayar Shatima ta sake yin ruri, ya kalla, ya ɗauka. "Safwan, ka iso?" Ya ce, "Gani a gate." Shatima ya miƙe, "Koma tukunna, idan Safwan zai fito mu haɗu hanya sai in kai ki." Shatima ya fita suka shiga da Safwan ɗakin Amna ya kai shi, dama ranar ya hana ta fita. Ya ce tun da zai yi baƙo daga Zaria, Aliya bata nan, Nafisa tana Abuja. Salma tana kwashe shanya ta hangi baƙon. A fili ta ce, "Wannan ai wanda na fasa ma waya ne." Ta ɗan maƙale har suka shigo zuwa gurin. Amna, Shatima da Safwan suka gaisa. Sannan suka soma hira. Amna ta zo suka gaisa. Shatima ya bi ta ɗaki, ya ce ta kawo
Masa abinci mana. Ta ce bari ta sa masu aiki su kai. Ya ce a'a, bari. Ya kira Salma. Tamkar kada ta fito, amma ba ta da damar gaddama. Ta saka mayafi sannan ta nufi ɗakin. Ta rusuna ta gaida shi, ya amsa jiki babu ƙwari, domin gaskiya ya kamu da matsanancin son Salma. Shatima ya dube ta, "Shiga kicin ki kawo mana abinci." Salma ta nufi kicin, Safwan ya bi ta da kallo sai da ta ɓace, sannan ya maido hankalin shi ga Shatima, wanda shi kuma yake kallon Safwan ɗin. Ya ce, "Wai wannan matarka ce?" Shatima ya ɗan murmushi, "Ita ce ƙaramar su." Safwan ya ce, "Sauran ba su nan kenan?" Shatima ya ce, "Ɗaya tana Abuja, ɗaya ta haihu tana Zaria." Safwan ya ce, "Kana ƙoƙari. Na yi zaton kafin shekara 2 za su tsofar da kai da matsalolinsu. Sai na ga har yanzu kana nan a gayanka." Suka saka dariya. Shatima ya miƙe don kunna talabijin lokacin Salma ta fito da tiran abinci. Ta ajiye. Ta je ta turo teburin cin abinci idan ba a buƙatar hawa dining table. Ta ɗora masa a kai sannan ta koma kawo abin sha. Amna ta fito tana cewa Shatima, "Baban Jafar, bari in ɗauko shi a Islamiyya." Shatima ya ce, "Kada ki jima." Ta ce, "Yanzu zan dawo." Salma tana gama jerawa za ta fita, Shatima ya ce, "Wai ke da Allah yaushe za ki daina tsoron mutane ne? Dawo ko in gabatar miki da shi. Ba baƙo ba ne ba, ɗan gida ne, zumunci ne ba shi da shi. Kin san gidan Alhajin GRA?" Ta ce, "Ba mun je ba gidan su Sa'ida ko?" Shatima ya ce, "Yauwa, to shine babban yayan su Sa'ida. Da baban shi da hajiyarmu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi ne babban su." Shatima ya kalli Safwan, "Don Allah ka yi aure." Ya kalli Salma wadda ta zuba ma talabijin ido. Shatima ya ce ta tafi. Ya ce, "Kin gane shi? Tare aka yi goyon mu, amma ina da yara huɗu, shi har yanzu ya ƙi aure." Salma ta kalli Safwan suka haɗa ido, gabanta ya faɗi. Ta yi saurin ɗauke kai saboda wani irin kallo da ta ga yana yi mata. Muryar Safwan ta ji yana cewa, "Lokaci ne bai yi ba, kuma mu tura batun wasa, ba na sa'a ne. Akwai masu sona da yawa, amma na lura suna son abin hannuna ne, su kuma waɗanda nake so sai kaga an samu matsala." Shatima ya ce, "Banda Badi'atu wa kaso?" Safwan ya tsiyaye ruwa a kofi ya kurɓa, "Yanzu haka akwai wadda nake tsananin so, amma ina zaton ita ma na makaro." Shatima ya dube shi, "A ina take?" Safwan ya ce, "A nan." Salma ta kalle shi da sauri daidai lokacin da Shatima yake cewa, "Nan Kaduna?"
Safwan ya ce, Shatima ya ce, "'Yar gidan waye?" Safwan ya girgiza kai, "Ban san mahaifinta ba." Salma ta dubi Shatima a sanye ta ce, "Yaya, wayarka tana ringing tun ɗazu." Ya miƙe ya nufi cikin ɗakin Amna tare da faɗin, "Ina jin ringing ɗin tun ɗazu, ki zuba mana abinci." Salma ta miƙe ta nufi gaban teburin ta tsuguna tana zuba musu da fadukan taliya da dankalin Turawa. Safwan ya ce, "Na zo ne ki biya ni wayata fa." Ta zaro ido, "Don Allah kada ka faɗa ma yaya." "To faɗa min lambar wayarki." Ya ɗauko wayar shi yana dannawa, kan tana ƙasa ta ce, "Bani da waya." Ta miƙe da sauri cikin mamaki ta koma kan kujera, me kuma zai da lambar ta? Shatima ya dawo ya zauna tare da faɗin, "Ashraf ne, wai ya matsa wa mamansa sai ta kira masa ne." Safuwan ya ce, "Mu ma dai bari mu zo mu aje yaran nan." Salma ta kalli Shatima, "Yaya, zan je Islamiyya." Ya ce, "To ki je, idan mun fita da wuri zan sai miki wayar." Ta ce, "Cafe ɗin kuma fa?" Shatima ya ɗan yi shiru yana son ya ga yaya zai mata. Safwan ya katse masa tunani da cewa, "Baka da kwamfuta a gida?" Ya ce, "Ta amfani na dai akwai, amma ai ba zan bata ta ɓata ba ko kuma ta goge min abubuwa." Safwan ya yar dariya, "Sai ka ce wata marar wayo ko kuma wadda bata san kwamfuta ɗin ba." Shatima ya ce, "Yarinyar da bata taɓa riƙe babbar waya ba bare kwamfuta." Safwan ya ce, "Wannan duk laifinka ne, idan mun fita yanzu mu je a sai mata waya da laptop." Shatima ya ce, "To kin ji." Salma ta ce, "Na gode." Shatima ya ce, "Ki dai masa godiya, shi zai sai miki." Salma ta dube shi, "Yaya, na gode sosai." Safwan ya ce, "Karki wani damu."
Salma ta yi murna sosai da ganin wayarta dan ƙareriya da laptop. Shatima ya ce, ko dai in miki canji ne, don wannan laptop ɗin ta fi tawu kyau da kuma tsada. Salma ta ce, to ka ɗauka mana. Ya ce, wasa niki, gashi ya kashe miki kuɗi. Duka fa kin ga rasit ɗin. Ya buɗe ledar wayar ya ciro su su duka biyun 630,000. Salma ta zaro ido tana kallon Shatima. Ya aka yi kabari har ya kashe irin waɗannan kuɗin? Ya ce, gurin Safwan wannan ƙananun kuɗi ne. Ta ce, to na gode, don Allah ya kai masa godiya. Ya ce, bari in kira mishi ki masa. Ni tuni na yi masa godiya. Safwan ya ɗaga wayar Shatima tare da faɗin, na yi nisa amma ban kai gida ba. Ya ce, na kawo saƙo, ga ta ma za ta yi maka godiya. Ya ce, haba, babu damuwa. Salma ta amsa ta sallama, ya amsa tare da cewa, sun yi miki ko? Ta ce, sosai ma, na gode sosai yaya, Allah ya ƙara arziki. Ya ce, zan iya yi miki komai Salma, a cikin ledar laptop ɗin nan taki za ki ga saƙona, sai na ji kiranki. Bai jira amsar ta baya kashe wayar. Salma ta kalli Shatima, sai tana ganin kamar ya ji abin da Safwan ɗin ya faɗa. Ya ce, mu je duk ki haɗa su. Ta saka layinta a waya, rangaɗa gwanin sha'awa. Shatima ya ciro laptop ɗin yana kunnawa. Salma ta duba cikin ledar, katin Safwan ɗin ta gani. Ta dubi Shatima, hankalinsa yana kan laptop ɗin da yake dubawa. Ta dubi katin, an rubuta Safwan El Nasir. Ga lambobin shi nan. Ta juya bayan katin, ya rubuta ina jiran kiranki. Salma ta yi saurin mai da katin tare da tambayar kanta abin da Safwan yake nufi. Sai ta ji ta tsani wannan kayan. Tana fa da aure kuma ya sani. To ita abin duniya ba zai ruɗe ta ba. Shatima yana nuna mata yadda za ta sarrafa kwamfuta, amma ya ga duk ranta a jagule. Ya ce, yaya dai, ba kya murna ne? Ta ce, ina murna mana, kaina ne ya kama ciwo. Ya ce, to bari a je gobe na nuna miki. Ta ce to. Yana fita ta shiga tunani. Bari dai kada ta yanke masa hukunci har sai idan ya bayyana nufinsa. Kuma babu damar ta faɗa ma Shatima don ba za ta zama sanadin lalacewar zumuncinsu ba. Har sati ya zagayo bata kira shi ba, kuma ba ta da niyya, illa dai ta yi wa katin ɓoyo na gaske. Salma ɗan ƙasa an shiga Kasi University ta Kaduna. Ita dai English take karantawa, saɓanin Salma da ke karantar Mass Communication. Burin Salma dai jarida, amma idan bata samu ba komai ta samu za ta yi. Sai gashi ta samu, tana ganin za ta iya cimma burinta. Tana girki ta jiyo kukan wayarta, tana zuwa ta ga baƙuwar lamba, ta ɗan yi shiru tana son tuno ko ta taɓa ganin lambar. Kiran yana dab da tsinkewa ta ɗaga da sauri, ‘yar siririyar murya ta ji an ce, Salma. Ta ce, am, kafin mu nisa, waye don Allah? Ta ce, ni ce Sa'ida daga GRA. Salma ta ce, a Sa'ida, abin mamaki, ina kika samu lamba ta? Ta ce, a gurin wata yarinya Saddiqa S Tata, ta ce min department ɗinku take. Salma ta ce, na santa, muna shiri sosai. S Tata yar GRA ce ita ma? Sa'ida ta ce, ni ma ai anan nake. Amma ni Hausa nake karantawa. Salma ta ce, ah, lalle languages kike kenan. Sannu fa da ƙoƙari. Kuna shanta. Sa'ida ta ce, kuma da yake ma ina son Hausar bana ganin wuyarta. Salma ta ce, haka ne kam. Suka ɗan yi hira sannan suka yi sallama da alƙawarin sai sun haɗu a makaranta. Ta kamar ta ce ta gaida mata Safwan, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Aliya dai an yi 40 an dawo kuma an komo bakin aiki. Har Sa'ida ta shiga mota ta ce, au, na manta, Salma, ya Safwan ya ce in miki godiya. Amma na bashi lambar ki ɗazu da safe, wai menene ma? Salma ta yar dariya, saƙo ya baya Shatima ya kama shine ban masa godiya ba. Sa'ida ta murmushi, kai yaya manya, to sau nawa yana kyauta baya waiwaya ba. Wallahi na zaci wani abin kirkin nema, don na ga shi ba mutum bane mai son shiga shirgin wasu. Kan ganin shi Safwan ya ce babu matsala, idan ya samu lokaci zai zo har gida a cikin ranakun ƙarshen mako. Wani dare Salma tana shirin kwanciya sai ga kiran yayarta Hadiza. Suka gaisa, ta ce, Salma, kina lissafin bikin Auwal kuwa? Salma ta ce, ina lissafe yaya. Saura kwana 20 ko? Ta ce, to cikon 2,000 na ki ƙoƙarta ki samo min. To ke me za ki masa? Salma ta ce, 2,000 ki dai suna nan aje, ki bari zan faɗa wa yaya gobe idan na zo makaranta in ƙaraso gidan ina sai mu magana a tsanaki, don mu nan sai a hankali. Yaya Shattima abubuwa sun yi masa yawa. Hadiza ta ce, mun yi maganar da inna da ta ga wannan karan kuɗin haya da guntu-guntu ya biya musu. Salma ta ce, Allah sarki, yaya bai ma faɗa min ya biya kuɗin ba.
Allah ka bani ikon gama karatun nan, ka albarkace ni da samun aiki. Zan taimaka masa da dukkan abin da zan iya. Ya taimaki rayuwata, ya kuma taimaki iyayena. Hadiza ta ce to amin, suka yi ban kwana akan sai gobe. Hajiya ta dubi Momiyo, ni fa Allah tun da Aliya matar Shattima ta zo lokacin da ta 40 ɗin nan, take ta bani labarin irin kuɗin da Shattima yake kashewa kan ƙonanniyar yarinya nan, duk tsanarta ta ƙara a raina. Ga iyayenta shine cinsu, shine shansu, shine kuɗin haya. Momiyo ta ce karatun jami'a kam da kashe kuɗi, amma tun da shi ya ga zai iya, ke ki daina damun kanki mana. Hajiya ta ce Allah dole in damu. Shekaran jiya Aliyar ta sake kira na tana faɗa mun wai gashi har ya kai matakin kasawa da su. Duk da albashinsa mai tsoka da yake ɗauka, har bashi ya ci na abincin gida. Momiyo ta ce bashi kuma wani iri? Shattima gaskiya gara a san abin yi. Hajiya ta ce ba ina faɗa miki ya zo da son shiga kasuwanci ba har kina murna. To na fasa bashi kuɗi na, ƙarshe ni zan kwana ciki a bashi ya kashe min su. Momiyo ta ce kar ki hana shi, amma ki masa kashedi kuma ki nuna masa kin san mai gidansa yake ciki. Ta ce ai idan na nuna masa na san abin da gidan nasa yake ciki sai ya mata magana. Kuma daga nan zan daina jin komai. Zan dai san yadda zan yi in ga na raba su. Dan bala'i ita ba haihuwa ba kuma ba sai a tsibar kuɗi kawai suke yi. Momiyo ta ce kaka dai tana yin ta sosai. Hajiya ta ce taitayin ta ɗin. Ni dai dole ya rabu da ita, ba zan iya ba. Na so ma yi wa Alhaji mitar. Ya tuma tsalle ya ce kar ya kuma jin haka. Momiyo ta ce Allah dai ya kyauta, amma dai Hajiya ki bi a hankali. Shatima yana tafe cikin motarsa gida ya nufa don shi bashi da ɗabi'ar yawon babu dalili. Kyakkyawar yarinyar da yake yawan gani a kusa da gidansa ce. Ta sa mishi hannu alamun ya tsaya, kamar ya wuce sai kuma ya tsaya, ta iso da ɗan saurinta gefe da babu kowa ta kalle shi, don Allah baban Ashraf gida zaka? Ya ɗauke kai daga dubanta don wani salo da ya ga tana yi da idanunta, sannan ya ce i. Ta ce in shigo ka taimaka min na rasa abin hawa, ya ce bismillah. Ta buɗe ta shiga tare da faɗin nagode. Bai tanka ba ya figi mota. Ta dube shi hankalinsa yana kan tuƙinsa. Ta ce ba kai mamaki da na kira sunanka ba? Ya dube ta fara ce tas ga kyau, ya mai da kai titi. Ban yi wani mamaki ba gaskiya don na san ana faɗa min haka. Ta ce ka san nutu da baka ji mamaki ba? Ya ce ban san ki ba gaskiya, amma na taɓa ganin ki a layin da nake. Ta saki wata 'yar dariya, tunda nake ban taɓa ganin mutumin da ya ganni sau ɗaya ya kuma ganni bai gane ni ba. Idan na tambayi dalili sai a ce wai kyau na ne sila. Shatima ya sake kallon ta cikin mamakin maganar ta, mai da kai titi, hakika kina da kyau. Ta ce kai ma kaya ba kenan. Ya ce a'a na dai faɗi abin da yake zahiri. Ta ɗan yi shiru kamar mai nazari sai ta sake duban shi. Kusan kowa ai yana yabawa da mai kyau, musamman ku maza. Ya ce haka ne, amma kowa da ra'ayinsa. Ba komai kyau ke burge ni ba, musamman ga mace. Don ba na son abin yayi yawa, kuma ba na son wadda kowa ke so. Ina kike ganin yadda ƙuda sukan taru akan alkakin da ya ji shuga? Maganar ta shige ta, don haka ta ce ai kuma irina ba kowa nake ba fuska ba. Daidai lokacin ya tsaya a kusa da gidansa, kina iya sauka zan shiga gida. Ta buɗe, har mun iso? Bai tanka mata ba, ta dube shi bayan ta fita, na gode, nan ma bai tanka ba, ya ƙarasa gidansa. Nafisa da yara suka fito suka tari Shattima, sai yanzu ta gane cewa zamanta Abuja jin daɗi ne. Don tana mantawa cewa tana da wasu kishiyoyi. Ta taimaka masa ya yi wanka, sannan ta zauna suka shiga cin abinci. Saura sati ɗaya bikin Awal, Salma tana wanki saƙo ya shigo wayar ta har kashi biyu a jere. Hakan ya tabbatar mata ba 'yan gidan waya ba ne ba. Ta ɗaura hannu sannan ta goge ta ɗauki wayar, daga ganin rubutun ta san wanda ya iya yi ne ya yi shi. Da turanci ya turo saƙon kamar haka: Salma barka da warhaka. Na san cewa yau hutu ne na ƙarshen mako kina gida. Ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Safwan ne, babu mamaki baki da lambata don na ce ki kira ni in samu lambar ki amma kin ki. Ban ga laifinki ba domin kina kare aurenki ne. Salma na so in haƙura da tsananin son ki da ya kama ni a ranar da muka yi karo da ki. Amma idan na tuna wasu kalamai da mijinki a lokacin da muka je siyan wayarki, Sai in samu ƙwarin gwiwa tare da yadda cewa zan iya cimma burina. Ya sanar da ni ke da shi ba auren soyayya kuka yi ba. Kuma ya ce shi ne dalilin da ya sa bai kuma tunkarar ki da huɗu auratayya ba tun sau ɗaya da ya gwada. Kika ƙi yadda. Kuma ya tabbatar min da rashin son da kike masa ne ya sa kike ƙinsa, amma ba rashin wayan da kika nuna masa a lokacin ba. Tunda da yara ma waɗanda ba su kai ki shekaru ba sun san rayuwar aure, kuma idan na tuna yadda ya nuna ba zai takura miki ba. Idan kin fidda wani mijin zai bar ki, sai in ce tattala min ki yayi, kuma banda Allah ya hukunta cewa ba shi da rabo. Ya za a iya zuba wa mace kamar ki ido? Salma, cike da ƙarfin gwiwa nake faɗin ina son ki, so na haƙiƙa, kuma na shirya ɗaukan duk wani ƙalubale da zai taso a dangi idan ma da shi. Sannan kuma zan nuna miki soyayya irin wadda ba a taɓa nuna wa wata ba a duniya. Fatan zaki min nazarin zance na sosai, kuma kar ki damu kanki da cewa sai kin bani amsa, na fi son ki nazari. Na bar ki lafiya a bar ƙaunata. Salma ta jiƙe sharkaf da zufa, ta maimaita karanta dogon saƙon ya kai su 12. Sannan tuni ta manta da batun wanki, ta hau gado don son yin nazarin. Duk da ta yi baƙin ciki da saƙon Safwan, amma bata ji haushinsa kamar yadda take jin na Shatima ba. A fili take faɗin, lalle yawan Shatima ya kai makura a rashin suna, na zaci tuni ya bar wannan zancen. Ta tashi ta je gaban madubi, menene laifina? Duk da ban kasance kyakkyawa ba, amma ban zama mai munin da za a guje ni ba. Gaskiyar Safwan ne, Shatima baya ra'ayina. Saboda ko da bai suna ya kamata a ce ya buƙace ni. Na yi ta yin tunani a lokuta da dama ina neman dalilin tun tayin farko. Yaya bai sake kula ni ba, ashe ƙaunata ce baya yi. Ta ja numfashi sannan ta saki kuka. Ta kuka sosai domin tana tuna lokacin da ya faɗa a gaban kishiyoyinta da kuma iyayen shi. Lalle ya kafa babbar hujja, kuma daga yau ta ja layi da Shattima. Ta shirya yaƙi da tallarta da yake yi. Ta sake faɗawa kan gado ta ce, ban san adadin mutanen da ya faɗa wa baya suna ba. Gara ma ya sawwaƙe min in huta. Matan shi ma duk a banza suke kallo na. Yar ƙaramar hauka dai Salma ce a ranar, kuma ta lashi takobin nuna wa Shatima cewa ta gaji da zama da shi. Wannan satin idan ya zo sai ya sake ta. Ranar da ya wanki bai gaba ba sai washe gari, ta kwana cikin fushi da ko abincin dare bata ci ba. Ta zuba idon ganin shi a washe garin Lahadi, amma bai zo ba, kila wannan satin ba zai zo ba don yakan yi haka yanzu. Ranar Litinin ta dawo makaranta da daddare tana kwance duk ta gaji har ranar bata da walwala. Ta ɗauki wayarta tana ƙara karanta saƙon Safwan. Ta samu kanta da rubuta mishi amsa duk da ya ce baya buƙata.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabirinka ke maku fatan alkhairi.